Maza Sun Faɗi Part 9. Lokacin da attajiri Nuru ya ji wannan batu na Waziri, sai ya bushe da dariya, ya ta ƙirƙira dariya, shi ma Waziri ya taya shi dariyar. Lokaci guda sai duk su biyun suka tsuke bakin suka yi shiru suna masu ƙurawa juna idanu. Waziri ya ce, ai kamar yadda kake da wannan buri na son hallaka ɗan uwanka sarkin yaƙi, haka ni ma nake da burin yanka ɗan uwana Sarki Barham, saboda tun muna yara nake ƙunshe da baƙin cikinsa. Yadda sarautar ƙasar nan ta kuɓuce daga gidanmu ta koma gidansa, alhalin fiye da shekaru 30 baya a gidanmu take. Ko da jin wannan batu sai Nuru ya jinjina kai ya ce, tabbas na san kana ɗauke da wannan takaici, kuma hakan ne ya janyo muku wannan babbar hasara. A yadda na ji tarihin al'amarin, ya kamata lallai ka gyara wannan tarihi ka dawo da bara bana. Waziri ya murmushin mugunta ya ce, ai dama lokaci kawai nake jira, kuma ga shi yanzu ya zo. Tabbas bokaye na sun bi tabbatar min da cewa wannan yaƙi da za a yi ne kaɗai zan sami babbar damar da zan cika burina na zama sarkin ƙasar nan. Ya kai a wannan attajiri, yanzu wace ɗamara ya kamata mu sake ɗaurawa a wannan ƙanƙanin lokaci domin cikan burinmu? Ko da jin wannan tambaya sai attajiri Nuru ya fito Waziri da hannu ya yi masa raɗa a kunne. Ko da Waziri ya ji abin da Nuru ya raɗa masa a kunne, sai ya taƙarƙare ya bushe da dariya. Saboda ya tabbatar da cewa in dai wannan tugun da suka shirya ya tafi daidai, babu abin da zai hana su cika burinsu. Nan fa Waziri ya rungume attajiri Nuru yana sumbatarsa saboda farin ciki. Kashegari da sassafe dakaru suka taru a fada cikin shigar yaƙi, wasu a kan dawakai, wasu kuma a ƙasa sun yi sahu-sahu sun yi layi. Gaba ɗaya adadinsu bai wuce miliyan 3 ba da dubu 240. Bayan waɗannan dakaru sun shafe kusan daƙiƙa 120 a tsaye suna jira, sannan aka busa algaita kuma aka buga tambari, sai ga Sarki Barham ya fito. Ai kuwa gaba ɗaya dakarun suka risina suka kwashi gaisuwa. A sannan ne Kalmari ya dubi dakarun cikin nutsuwa ya ce, ya ku dokokin wannan birni namu mai albarka, ina so ku sani cewa yaƙi da za mu fita yanzu yaƙi ne na rai ko mutuwa, yaƙi ne na ƙwatar ‘yanci da kare lafiyarmu, iyalanmu, dukiyoyinmu da rayukanmu. Ku yi sani cewa idan ba mu yi nasara ba a wannan yaƙi, matayenmu, ‘ya'yanmu da jikokinmu za su zamo bayin mutanen birnin Zaman, kuma dukiyoyinmu za su zamo ganima. Don haka ya zama wajibi a gare mu mu kawar da maƙiyanmu ta kowane hali. Da dai mu dawo gida babu nasara, gwara a ce gaba ɗaya mu mun zamo gawarwaki a filin yaƙi. Kamar yadda na gaya muku da farko cewa kada yawan abokan gaba ya razana ku ko ya firgita ku, domin zuciyar da ta ƙeƙashe ga barin tsoro ba ta tsoron mutuwa. In dai muka riƙe wannan a cikin zukatanmu kuma muka yi duk abin da na umarce ku da yi, sai mun sami nasara. Ko da gama faɗin haka sai Kalmari ya ɗaga hannunsa sama kuma ya wangame bakinsa ya kurma iban ihu irin wanda dakaru ke yi. Ai kuwa sai gaba ɗaya dakarun suka kwarara iban ihu cikin haɗin baki. Nan da nan aka fara shirin tafiya yaƙi, ana loda guzuri da makamai akan dawakai da raƙuma da alfadarai. A daidai wannan lokaci ne aka ga Gimbiya Lazima ta fito daga cikin gidan sarauta cikin ƙasaitaccen ado mai tsananin kyau. Nan fa gaba ɗaya mutanen da ke wajen suka ruɗe suka ɗumauce. Shi kansa Sarki Barham bai san sa'ad da murmushin farin ciki ya suɓuce masa ba, saboda ya san cewa Allah ya ba shi kyakkyawar ‘ya gata kyakkyawa ta gaban kwatance kuma a bar misali. A cikin keken dokin Lazima ta fito, kuyanginta guda bakwai na biye mata bisa ingarman fararen dawakai. Duk fararen tufafi suka sanya, kuma ita kuwa Gimbiya Lazima koren tufafi ta sanya masu duwatsun lu'u-lu'u. Hatta takalmin da ke ƙafarta kore ne, haka ma mayafin da ta lulluɓe a kanta. Kai duk namijin da ya arba da Gimbiya a wannan lokaci sai ya ji kamar ya sace ta ya gudu da ita, ko da kuwa samun damar kallonta kaɗai zai samu, ko da na daƙiƙa 20 ne. Sai ta yi wa Kalmari murmushi da ka iya wanke baƙin cikin shekara 1000 kuma ya kawar da damuwar da ta hana rai sukuni. Abin da ya ɗaure wa mutane kai shine ganin yadda Gimbiya ta fito cikin shirin tafiyar wannan yaƙi mai mugun haɗari. Kai tsaye Lazima ta ƙarasa wajen sarki suka rungume juna, sannan ya janye jikinsa daga jikinta ya dube ta cikin wani irin yanayi mai nuna tsantsar damuwa lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla. Na so a ce ni ma zan je wannan yaƙi domin ya kasance ba mu nisanta da juna ba, kuma ya kasance zan taimaka wajen baki kariya.
Duk da cewa kina daga bayan filin yaƙi, kuma na san cewa sarkin yaƙi zai iya baki dukkan irin kariyar da zan iya baki. Na sani cewa kina da son kallo, don haka ki tsaya a baya-baya, kada ki kuskura ki bari dakarun birnin Musaf su yi tozali da ke. Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Lazima ta yi murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinka ya kai Abba. Lallai na tabbatar maka da cewa babu abin da zai same ni a wannan yaƙi, zan dawo gida lafiya." Sarki Barham ya murmushi ya ce, "Na san da hakan, amma duk da haka zan miƙa ki amana a hannun sarkin yaƙi Kalmaru. Ina son ki sani cewa tsakanin ke da sarkin yaƙi tamkar bawa ne da mai gidansa. Lallai ki ja mutuncinki da darajarki, kada ki kuskura ki fara nuna soyayyarki a gare shi, kuma kada ya nuna miki tasan, ke ma ki ja ajinki kuma ki ja shi a ƙasa kafin ki karɓi soyayyar tasa. Wannan wani karatu ne da ya faru a baya a kan mahaifiyata nake biya miki shi domin ki kare martabarki da darajarki." Sa'ad da Gimbiya Lazima ta ji wannan batu sai murmushi ya suɓuce mata, ce, "Lallai kuwa zan kiyaye dukkan wannan abubuwa da ka zayyana min." Ko da jin haka sai farin ciki ya lallaɓe sarki, ya kama hannun Lazima ya ja ta wajen Kalmaru suka tsaya dab. Sannan ya fuskanci Kalmaru ya ce, "Ga 'yata nan na baka amana, ka lura da lafiyarta, mutuncinta da rayuwarta kamar yadda mahaifinka ya kasance mai biyayya da riƙon amana." Ko da jin wannan batu sai Kalmaru ya tsuguna ƙasa bisa gwiwoyinsa a gaban sarki. Kansa a sunkuye ya ce, "Na rantse da darajar gemun ubana zan kula da lafiyar 'yarka, mutuncinta da rayuwarta kamar yadda zan kula da nawa." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lallaɓa sarki, ya kama kafaɗun Kalmaru ya tashe shi tsaye. Suka rungume juna sannan ya yi masa raɗa a kunne. "Ba a zama sarki a banza sai ka saka waɗansu matakai guda uku. Wannan yaƙi da za ka jagoranta shine mataki na farko na samun nasara. Sauran matakan biyu kuwa kai da kanka za ka gansu lokacin a kan matattakalar benen rayuwarka." Lokacin da Sarki Barham ya zo nan a zancensa sai mamaki ya kama Kalmaru kuma kansa ya ɗaure saboda ya kasa fahimtar abin da sarki ya faɗa masa. Abin da ya fara tambayar kansa shine, ya za a yi na zama sarki alhalin ban gaji sarauta ba? Nan dai Sarki Barham da Gimbiya da sarkin yaƙi suka yi bankwana, kowa ya je ya hau dokinsa. Kalmaru ya jagoranci mayaƙa mutum 860,000 kaɗai suka fice daga cikin birnin gaba ɗaya suka nausa cikin daji. Tunda aka fara wannan tafiya Kalmaru bai yarda ya gusa daga gefen kusa da keken Gimbiya ba. Kuma duk inda aka yada zango Gimbiya ko kewaye za ta yi don kawar da buƙata, shi yake raka ta. Sai ya je sai ya caje ko'ina, duk inda za ta shiga ya tabbatar da cewa babu wani mugun abu a wajen, sannan baya yarda a sami tazarar da tafi taku 10 tsakaninsa da ita. Duk inda take sai ka gan shi a wurin, sai dai kawai ya juya mata baya idan za ta yi wani abu wanda ya shafi kawar da buƙata. A cikin wannan tafiya Kalmaru ya yi waɗansu dabaru waɗanda suka bai wa kowa mamaki domin tabbatar da tsaro. Duk sa'ad da aka yi ‘yar doguwar tafiya ta kimanin sa'a ɗaya, sai a tsaya cak a tura dakarun leƙen asiri su je su gano lafiyar hanya kuma su bincika ƙarƙashin ƙasa da saman bishiyoyi ko abokan gaba sun binne tarkuna ko kuma sun ɓuya don shirya mugun hari. Ai kuwa a hakan sai da aka gano mugayen tarkuna kimanin guda 40 na irin dakarun birnin Musaf, kuma sai da aka kashe dakarun birnin Musaf kimanin mutum 3,000 waɗanda suka ɓuɓɓuya a cikin bishiyoyi. Haka dai aka ci gaba da wannan tafiya har tsawon kwana 20 ana tsallake mugayen hare-hare na abokan gaba cikin nasara ba tare da an rasa ko da badakare ɗaya ba. Ana cikin wannan tafiya sai aka iso cikin wani daji. Shi dai wannan daji mai suna Hajarul Maut an mai da shi tamkar filin yaƙi na nahiyar gaba ɗaya. Duk ƙasashen da za su yi yaƙi to Hajarul Maut ne mahaɗarsu, don haka koyaushe ba a rasa kan ƙwarangwal na bil'adama a cikinsu, kuma baya rabo da ungulaye da aljanu masu shan jini. Lokacin da rundunar yaƙi ta birnin Zamar ta iso bakin dajin Hajarul Maut, sai sarkin yaƙi Kalmari ya ɗaga hannu yana mai bayar da inkiyar a tsaya. A wannan lokaci keken dokin Gimbiya Lazima yana can tsakiyar rundunar, kuma Kalmari ya sa waɗansu zaƙwaƙwarin mayaƙa guda 2,000 sun yi musu ƙawanya ta kowane ɓangare don ba ta kariya. A cikinsu har da masu manyan garkuwoyi kwari da baka, masu takubba. Amma in mutum ba a cikinsu yake ba, babu yadda za a iya gane cewa suna aikin tsaron lafiyar Gimbiya. Bayan runduna ta tsaya sai aka yi tsit, in ba sautin numfashin dakaru da na dawakai ba babu abin da kake ji.
Sai da Kalmaru ya zuba ido a ɓangare da maƙiyan za su ɓullo, kuma ya kasa kunne har tsawon daƙiƙu 360. Ko da ya ji shiru sai hankalinsa ya ɗan tashi, domin ya fuskanci cewa abin da yake gudun faruwa shine zai faru. Duk da cewa ya yi tanadi akan hakan, amma ya san cewa ba a ɓari a kwashe daidai. Kawai sai aka ji sarkin yaƙi Kalmaru ya bayar da umarnin cewa kowa ya tsuguna ƙasa ya rufe jikinsa da garkuwa. Nan da nan kuwa kowa ya bi umarni, hatta keken dokin Gimbiya sai da aka lulluɓe shi. Faruwa hakan ke da wuya sai ga ruwan kibiyoyin wuta a sama a can ɓangaren abokan gaba suna watso kibiyoyin wuta daga sama. Saboda yawan kibiyoyin a sararin samaniya, sai mutum ya yi zaton cewa tsuntsayen duniya ne kaf suka taru suka shigo wajen. Kaico, masifa ba ta da daɗi. Nan fa kibiyoyin wutar suka rinƙa zubowa akan garkuwoyin dakarun birnin Zamar. Amma saboda yawansu sai da waɗansu kibiyoyin suka rinƙa sukan dakaru a ƙafafunsu. Kai wasu ma garkuwoyin ƙarfen suka rinƙa hudawa suna soke dakarun suna mutuwa. Gashi babu damar a miƙe a maida martani. Kafin a ankara abokan gaba sun kashe sama da dakaru 2,000. Al'amarin da ya matuƙar fusata Kalmaru kenan, ya kwarara uban ihu yana mai yin inkiya ga dakarun nasu na musamman masu baƙin kaya. Nan take kuwa ƙasa ta tsage, sai ga dakarun suka shigo cikinta, kimanin su 3,000 suka ɓace ɓat a cikin ƙarƙashin ƙasa. Ba su bayyana a ko'ina ba sai a can gaba kimanin nisan tafiyar sa'a guda inda rundunar su Sarki Daryan take. Kawai sai gani aka yi sun taso daga cikin ƙarƙashin tsakiyar abokan gaban, sun yi sama tamkar daga cikin baka aka harbo su. Sun luluƙa suka dawo ƙasa, su ma suka rinƙa jeho mugayen wuƙaƙe da kibiyoyi suna kashe dakarun da suke harba waɗannan kibiyoyin wuta. Ko da ganin abin da ya faru sai Sarki Daryan ya fusata ainun, shi ma ya ƙwala nasa dakarun masu baƙaƙen tufafi kira. Ai kuwa sai gashi su ma sun ratso ƙasa sun taso suna masu afka su Kalmaru, aka rugunsume da yaƙi a sararin sama tamkar tsuntsaye. Da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai aka fara karkashe dakarun su Kalmaru. Ko da shugabansu ya ga ana yi musu ɓarna sai ya busa wani ƙaho, take shi da yaransa suka yi ƙasa suka nutse a cikin ƙasa. Har dakarun Sarki Daryan masu baƙaƙen tufafi sun yunƙura za su bi su zuwa cikin ƙarƙashin ƙasar, sai Sarki Daryan ya hana su, yana mai daka musu tsawa, kuma ya ce, ya kece da dariyar mugunta ya ce, "Ai faɗa da gudu tsoro ne. Na tabbatar da cewa kibiyoyin wutar da muka harba musu dole ne su yi musu mummunar ɓarna, ko ba komai mun karya lagonsu. Don sai sun firgita da mu, bare kuma yanzu ma mu ƙarasa gare su su ga waɗannan tsananin yawa namu, tunda mun ninka su sau 100. Yanzu za mu ƙarasa bakin dajin Hadramaut inda za a yi ta ƙare." Ko da Sarki Daryan ya zo nan a zancensa sai mahaifinsa Sarki Samir ya ƙirƙire da dariya ya ce, "Ya da kyau ɗana, ni ma na sani cewa wannan shiri da muka yi ba na wasa ba ne. Wannan yaƙi ne da zan cika burina na ɗaukar fansa a kan tsohon sarkin yaƙi Ridwan." Ko da jin wannan batu sai Sarki Daryan ya dubi Saimur ya ce, "Ya kai Abbana, ka yi sani cewa babu yadda za ka yi ka ɗauki fansa a kan sarkin yaƙi Ridwan face idan mun shiga har cikin birnin Zamar, saboda Ridwan bai fito wannan yaƙi ba, bisa rahoton da 'yan leƙen asiri suka kawo min." To jama'a, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.